Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa wannan sabon channel taku mai albarka, wato Gidan Asrarai. Wato Gajimare TV, wanda take kawo muku wato asrarai mujarrabai wanda yan uwa za su amfana baki ɗaya. Abin mamaki dai baya karewa. Da haka ina sababbin wato shigowa, to da haka sai a daure a koma yi mana subscribing a wannan tasha tamu, sannan kuma a yi mana like a cikin bidiyoyin mu. Masu magana suke cewa ban mamaki baya karewa. Ina wanda yake so ya ga yadda ake tattauna kwalba, yadda ake mutsutsuke ta, ake rukurkushe ta kamar an samu ƙashi mai taunuwa. To da haka sai ya ƙaro sautin akwatin wayarsa domin ya ji wato sirri ko kuma mujarrabin sirri tun daga farko har ƙarshe, ta yadda zai kore wa kansa kokwanto da kuma shakku. Yauwa, da haka wanda ya yi haka to sai ya zai samu damar tattauna ta, amma ba a haɗiyewa. Yauwa, amma dai in kuma tana daga cikin masa ne ba mu sani ba, to dan ya haɗiye ba damuwa. Amma ɗan adam dai to yauwa ba a haɗiyewa, kurin dai mutum zai tattauna ta kamar ya samu wato biskit mai madara zai rukurkushe shi. Da haka da farko za ka sami wato miyar tsanya. Bayan ka sami miyar tsanya za ka sami wato goga masu. Yau bayan ka sami goga masu, ɗanwa sai ka haɗa da jar kanwa, sai ka tattauna su, kana tattauna su a bakinka. Sai ka ɓantaro kwalbar sai ka sa ta ita ma a bakinka, sai ka ci gaba tattaunawa. To za ka tattauna su ka mutsutsuke ta, ta abun nan, ta zama yadda kake so gurin tattaunawar, ta zama gari, ta yi laushi. Yauwa, to kaga in ka gani ka jarraba haka, ka gani ka kore kanka kokwanto, to kai ma sai ka tabbatar da cewa lallai akwai sirri a duniya, sai dai kurum samun sa ne wahala. Yau in kuma Allah ya sa kai ka taɗi ka samu, to ba abin da za ka yi wa Allah godiya, ba abin da za ka yi sai dai ka yi wa Allah godiya. Da haka wannan shine sirri ga yan uwa wanda suke da buƙata sai su yi ƙoƙari su gwada. Don haka muna godiya ga yan uwa da suke jibirin sauraron mu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci halitta ya bata abin da za ta yi.